Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A yanzu kuma za a kalli tafsirin Alkur'ani mai girma wanda Zakir MS Ali Young Sheikh Zaria yake gabatarwa a majalisin shi da ke Sayarot Sabon Layi, Tudun Wada, Zaria, a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Alaramma Malam Muqaffam yake ja masa baki, kuma za a ci gaba da samun wannan tafsiri da sauran karatuttukan Young Sheikh ta hanyar Facebook a shafin Garkuwan Makarantar Zazzau. Tafsiri ne da rukunin makarantun Professors International Group of Schools da Center for Islamic Enlightenment na Islamic University of Nigeria suka yi haɗin gwiwa wurin ɗaukan nauyin kawo muku. Akaramakallah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله وكماله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، خلق المخلوقات وقدر أقواتها وأجالها بقوله كن، واصطفى لهم الدين الحق، شهد بنفسه بالألوهية والربوبية. وقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وللعلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأشهد الخلق على أنفسه بقوله: ألست بربكم؟ قالوا بلى، فشهدوا على أنه ربهم. وأصلي وأسلم على خير خلقه محمد بن عبد الله، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن صحابته على طهار على أبرار الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى سائر الصحابة وأزواجه أمهات المؤمنين والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu sauraron mu a wannan lokaci mai ɗimbin albarka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka, wanda idan ban manta ba a wancan satin da ya wuce mun ji bayani a ayan da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: man yarghabu an millata Ibrahim illa man safiya nafsa wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce babu wanda zai ki addinin Annabi Ibrahim illa man safiha nafsa, sai dai wanda ya wawatar da kanshi ya zama wawa shine zai ki addinin Annabi Ibrahim. Domin Annabi Ibrahim walaqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin, domin zaɓe shi a lahira kuma ranar alkiyama yana cikin mutane nagari. Wanda kuma a ƙarƙashin wannan aya muka ji cewa malamai sun faɗa sun ce akwai taqdim akwai kuma ta'khir, cewa walaqad istafainahu fid dunya wa fil akhirati wa innahu lamina salihin, cewa ai suna nufin cewa mun zaɓe shi a duniya kuma fil akhirati min salihin, a lahira ina daga cikin mutane na gari. In ji wayannan malamai, muka ji faɗin da malamai suka yi akai. Sannan bayan haka muka ji ayan da take nuna mana cewa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Annabi Ibrahim وإذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ma Annabi Ibrahim cewa aslim, ka miƙa wuya zuwa ga Allah. Annabi Ibrahim ya ce qala aslamtu li rabbil alamin, ce ni na miƙa wuya ne ga ubangijin kowa da komai. Saboda haka insha Allah a yau za mu tashi a aya ta wasa biha Ibrahim bani ala ramma bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wasa biha Ibrahim banihi wa Yaquba ya bani inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. To kafin jama'a a gafarce mu, kafin mu fassara wannan aya mu shiga kai tsaye bisa ga bayanin wannan aya. A wancan satin mai tambaya rubuto tambaya akan faɗin da muka yi cewa da malamai suka faɗa cewa Azara ba shi ne mahaifin Annabi Ibrahim ba. To sai mai tambaya rubuto tambaya cewa ai Allah subhanahu wa ta'ala ga abin da ya faɗa, wa iz qala Ibrahim li abihi Azara. To saboda haka me yasa muka faɗa haka? Sai muka faɗa mishi abin da malamai suka faɗa cewa shi Azara, malamai sun faɗi cewa da malaman tarihi sun nuna cewa Azara ba mahaifin Annabi Ibrahim, ammi ne na mahaifin shi, domin cewa ai tarihu shine mahaifin Annabi Ibrahim yadda malamai suka faɗa. Muka amsa ma mai tambaya amsan shi da faɗin malamai, muka faɗa ga abin da malamai suka faɗa akan haka. Saboda haka faɗin haka da muka yi abin da malamai suka faɗa kuma ba don komai ba ne haka, don saboda cewa tsarkake nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda malamai suna nuna cewa tun daga Annabi Adam har zuwa ga mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dukkan su babu wani wanda ya bauta magunki. To kuma in aka ce an shigo da Azara, kaga an warware magana nan da malamai suka yi kenan. To kuma shine yau wani mai tambaya rubuto tambaya cewa ah to ai kuma akwai wanda ya bauta gunki daga cikin manasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tun daga iyayen ma manzon Allah, sai ya ce ai iyayen manzon Allah sun bauta gunki. To saboda haka insha Allahu a yau za mu amsa ma mai tambaya amsan shi da maganganun da malamai suka yi. To da farko dai wannan magana akan cewa iya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka ce cewa ba su kuɓuta ba daga wuta, cewa suna cikin wuta, malaman da suka faɗa haka da irin malamai da hujjoji haka, malaman sun kasu kashi uku ne dama. Akwai malaman da sun yadda da hadisin da yake nuna cewa iya manzon Allah suna cikin wuta, na hadisin abi wa abi kafin na. Kwa malaman da suka yadda da wannan hadisin suka inganta shi, suka nuna wannan hadisin hadisi ne sahihi. Malamai kuma na biyu su ne malaman da ba su ce e ko a game da iya mazan Allah suna cewa sun kuɓuta da wuta ko ba su kuɓuta ba. Su ne malaman da ya zama na cewa su duk in suka ji hadisi an ce ai iya manzon Allah suna aljanna, su ba ruwansu, ba su ce komai akai ba. In sun ji an faɗa hadisin da yake nuna cewa iya manzon Allah suna wuta, duk ba ruwansu, ba ruwansu, Allah ya san inda zai yi da iya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Su kuma malamai na uku na ƙarshe kenan, su ne malaman da su kaɗa'an sun yadda iya manzon Allah suna aljanna. To wa'annan malamai uku, to na farko malaman da kaga suka yadda da hadisan da yake nuna iya manzon Allah suna wuta, hadisin abi abi kafin nar. Daga cikin malaman da suka yadda da wannan hadisi, wazhaba ila hazal qawl Imam Muslim bin Hajjaj, cewa Imam Muslim ya yarda da hadisin da yake na abi wa abi kafin nar, ya yarda da wannan hadisi, na inganta wannan hadisi. Imam Baihaqi shi ma din ya inganta wannan hadisi, da Malam Ibn Kasir na mai nuna tabbacin wannan hadisin yana mai inganta shi. Sannan Malam Nawawi shi ma yana inganta wannan hadisi, Imam Nawawi kenan. Da Malam Ibn Taymiyya shi ma din ya yarda da hadisin da yake nuna cewa iya manzon Allah suna cikin wuta, na hadisin abi wa abi kafin na.
Kaga magabata kenan. Daga cikin kuma malaman zamani wa minal mu'asirin akwai Al-Albani, malamin fiqh da muka sani, ba na wannan Zariya ba fa, ko wani babban malami ne wanda ya san ilimin fiqh, shi ma din ya yarda da hadisin abi wa abi kafin nar, yana nuna ingancin hadisin nan. Da malam wa Aliyu bin Sultan, da malam Aliyu bin Sultan, shi ma ya yarda da wannan hadisin na abi wa abi kafin nar. To saboda haka kuma wa'annan malamai idan muka ji manya-manyan malamai da shehannai na addinin musulunci, wanda dole ka sai ka yi alfahari da su saboda girmansu da ƙoƙarin da suka yi. Domin in mun lura, Imam Muslim malami ne babba wanda in dai a fitar da hadisi ne ya yi ƙoƙari, ya yi jihadi sosai ya fitar da wannan hadisin. An yi hadisi kaza ga hadisi kaza, hadisi kaza, hadisi kaza, ya ijtihadi a fitar da hadisai. To amma shi ya da wannan hadisi, kaga ba wai sun yaka ba ne don nuna na kasu bisa ga manzon Allah ba da ahalin shi. Iya bincikensu da abin da suka gane, iya fahimtansu, sun gano wannan hadisi cewa su a ganin su ingantacce ne saboda yadda hadisin ya biyo. To kuma ga malam an ce Imam Baihaqi, kuma Imam Baihaqi babban malami ne sosai, tunda shi musamman ma ya rubuta littafi na musamman, kuma littafin ba don komai ba don haihuwar manzon Allah da yadda aka yi aka haifi manzon Allah. To amma shi ma yarda da wannan hadisi a iya fahimtar shi. Kaga ko ba don wai na ƙasar ga manzon Allah ba ne kawai dai iya fahimtar su ne da yadda suka yi research da abin da suka gano, suna ganin cewa wannan hadisi ingantacce ne. Saboda haka kuma wa'annan malamai dama kuma sai ka ba da hujja da dalili. Su dalilin su shine hadisin da aka rawaito daga Hammad bin Salma cewa anna rajulin atali nabi sallallahu alaihi wasallam wa sa'alahu faqal, cewa hadisin da ya zo na Hammad bin Salma cewa wani mutum ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, ya ce ya Rasulullahi, wai shin mahaifina yana ina? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi finna, mahaifinka yana cikin wuta. Tunda manzon Allah faɗa ma wannan mutumin, sai ya koma yana cikin damuwa, hankalin shi ya tashi, mahaifin shi yana wuta. Ha ya tashi hankalin shi bata kwanta ba, shi dai kawai tunanin nan yanzu wai mahaifin shi nake wuta, hankalin shi ya tashi. Sai manzon Allah da ya ga cewa hankalin mutum na ya tashi, sai manzon Allah ya ce a'a, a kira wannan mutumin. A ƙara kiran shi, da aka kira shi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ya kwantar da hankalin shi, abi wa abi finnar. Cewa to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun da faɗa mishi haka, da wannan ne malamai suke faɗan cewa ai ana nufin mahaifin manzon Allah ne da mahaifin wannan, cewa suna cikin wuta. Da hadisin da suke da hujjan su kenan, da kuma hadisin ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'zin li wasta'azantuhu an azuga qabraha fa azana li, cewa hadisin da ya zo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na roƙi izinin ubangiji na misa ga in ziyarci kabar neman ma mafiya na gafara, Allah bai bani izini ba, amma sai na roƙi Allah misa ga Allah ya bani izinin in ziyarci kabarinta, Allah sai kuma ya bani izini, in ji malamai. To waɗannan hadisai biyu da waɗannan malamai da shi suke kafa hujja cewa fa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su kuɓuta ba dai, suna cikin wuta, to iyazu billah. To waɗannan malamai an samu wani daga cikin, an samu wasu mutane waɗanda suka taso suka ma waɗannan malamai raddi bisa ga abubuwan da suka faɗa, ko kuma su ma ɗin dai malamai ne suka musu raddi akan haka, wanda daga cikinsu akwai malam Ra'isu Tahrir Shekul Ashari, wanda shi malam Shekul Ashari ɗin nan Ya kasance limami ne babba na 48 a masallacin Jami'atul Azhar. Akwai limami na farko a ce a masallacin kaza, wannan shine limami na farko aka fara yi. To shi kuma shine limami na 48 na masallacin Jami'atul Azhar wanda take Misra. Amma asalin sunan shi shine Malam Muhammad Ahmad Muhammad Tayyib, shine asalin sunan wannan malamin. To shi ya kasance wannan malamin wa radda ijtihadi haula'il a'imma qailan, duk ijtihadin da suka yi a wannan dai ayan ya rusa wannan, inda a wannan ya ce a nan baya tare da shi. Ma ce a duk inda Imam Muslim ya tafi suna tare da shi, ce amma dai a wannan tun da ya ce iya ya yarda da hadisin nan, inganta hadisin nan, yana nuna hadisin sahihi ne, to ya ce to saboda haka shi wannan ijtihadin da ya a nan yana ganin bai kamata ba. Yana faɗa ya ce, ji Sheikhul Azhari, zayyana Muslim babul hadis fi kitabihi bisin bayan anna man mata alal kufri fa huwa fi nar wala tanaluhu shafa'a wala tanfa'uhu al-qarabatu al-muqarrabin. Cewa shi malam Sheikhul Azhari ya ce Imam Muslim ya ƙayata wani tunanin shi, da ya ƙayata tunanin shi sai ya ƙirƙiri wani babi da cewa duk wanda ya mutu bisa kafirci yana cikin wuta, kuma ba zai samu ceto ba, kuma duk kusancin shi da makusanta cetonsu ba za ta mishi amfani ba. Kaga dai ba zai sami tamba kenan. Shekul Azhari ya ce Imam Muslim ya ba shi mamaki yadda har ya iya yin wannan tunanin, har ya ƙirƙiro wani babi na musamman. Ƙala Shekul Azhari, Shekul Azhari ya ce wala a'lam kayfa jazama Muslim bi hadha al-jazm allazi laysa fihi faqat iza'u li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ahlihi, walakin al-a'zam huwa al-iftira ala al-Qur'an. Cewa malam Shekul Azhari ya ce bai sanya aka yi Imam Muslim ya yanke hukunci da wannan yanke hukuncin ba, wanda yanke hukuncin Shekul Azhari ya ce ba kawai cutar da manzon Allah ba ne, a'a bari mana, ai abin da ya fi girma shine ƙirƙira akan Alƙur'ani, in ji Shekul Azhari ya faɗa haka. Malam ya ce shi dai waƙa gama annani ala haddi ilmi lam a'rif anna Muslim kana faqihi zamanihi likai yakun bi haza wahdahu. Shi Shekul Azhari ya ce a nashi duk da cewa shi a iya ilimin shi da kaiwan shi da komowa, a iya fahimtar da ya yi da research ɗin da ya yi, ya ce shi dai yana ganin cewa Imam Muslim ba faƙihin zamanin shi bane. Domin idan an ce faƙihin zamani shine mutumin da idan ya ce to dole duka 'yan garin nan nashi, 'yan zamanin shi duka sai sun cira fahimtar su dai, sai sun cira wani sun sallama. Kamar Imam Malik, kaga Imam Malik shi faƙihin zamanin shi ne, tunda har ya zama a inda yake Imam Malik, duk inda Imam Malik yana nan me ake cewa? La yufta wal maliku fil madina. Fatawa ba za a yi shi ba inda Imam Malik yana nan, saboda an san yana cewa kowa dole sai ya sallama. To kuma ga shi malam ɗin nan Sheikhul Azhar ya ce shi da nashi ilimin bai san Imam Muslim faƙihin zamanin shi bane, balantane idan ya ce a duka zamanin shi kowa sai ya ce ruwan ya sallama mishi ba. Ya ce balantane yanke hukunci da haka, domin ai mutum ya zama na faƙihin zamanin shi yana cewa dole ko ka ƙi ko ka so sai an yarda da wannan, wanda suka fi ka sai sun ce ruwan sun yarda. Malam ya ce Sheikhul Azhar ya ce iya ilimin shi bai san da ya cewa malam Imam Muslim faqihin zamanin shi wani likai ya kun bi haza wahdahu, bisa ga yanke wannan hukuncin shi kadai. Malam Sheikhul Azhari kenan. Ne ce haza ibtina ala hadisi ahad. Kuma wannan hadisin an gina shi ne bisa ga hadisin ahad. Hadisin ahad kuma shine hadisin da mutum ɗaya waito shi, Kamar yanzu hadisin nan, ba wanda ya rawaito hadisin nan, Imam Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. Kuma duk wanda ya rawaito wannan hadisi, irin waɗanda muka ji cewa irin su Albani ɗin da muka ji sun rawaito da Malam Baihaqi, in sun faɗa hadisin nan sai sun ce sun ji ne da hadisin ya fito ne daga Imam Muslim. Imam Muslim ya rawaito, a bakin suka ji, a bakin suka ci. Kaga shine kawai ya rawaito wannan hadisi. Malam ya ce, Malam Sheikhul Azhar ya ce, lam yusharikuhu fi ikhrajihi muallimihi wa ustazuhu al-Bukhari. Da zai fitar da wannan hadisi, malamin shi, ustazin shi Bukhari kenan, sheshin shi bai tarayya da shi ba a gun fitar da wannan hadisi ba. Yana ganin cewa kaga da a ce Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi, to da sauƙi sauƙi ma kenan, tun da ba shi kaɗai rawaito ba, akwai wani wanda ya rawaito, malamin shi na gaba da shi ya rawaito. To kuma gashi malamin shi bai rawaito ba, Imam Bukhari bai rawaito wannan hadisi ba, shi kwata-kwata ma bai inganta shi ba, balantane ce zai sa shi a littafin shi ba. Malam yana ganin wannan bai kamata ba, in ji Sheikhul Azhari, Ra'isu Tahrir kenan. Yace shi yana ganin ya kamata ne ya tarayya da malamin shi, ya za a yi kaza, tunda ya ga malamin shi bai fitar ba, sai ya tambaye shi, shi ya ga hadisi kaza ya biyo ta kaza ta kaza, to ta ya kaza yayi kaza ko kai kaza. Malam ce, Sheikhul Azhari ya ce bai yi wannan ba, kawai ya fitar da hadisi. Malam Sheikhul Azhari ya ce walakinahu az-zahu bin nafs an yukhrija ar-rajul hadisan ala shartihi huwa. Sheikhul Azhari ya ce yana ganin wannan bin tsarin zuciya ne a ce mutum ya fitar da hadisin bisa ga sharaɗin shi kawai, domin duk malamin hadisi mai rawaito hadisi, kowa ya shi, kowa na da sharaɗin shi. Malaman hadisi, Imam Bukhari da sharaɗin karɓan hadisin shi, Imam Muslim da sharaɗin karɓan hadisin shi, kowane malami da sai ka sami shi na sharaɗin an san hadisin shi. Kuma kan mu shawai shi Imam Muslim bai da tsanani ne gun karɓan hadisi, ko yana jin hadisi ya karɓe. A'a, yana da tsanani shi ma kafin ya ansa hadisi, ba kawai zai ji ba ne karɓa ba, yana da tsanani shi ma ɗin. Domin shi fa Imam Muslim daga cikin sharaɗin shi ma, in ka kawo mishi hadisi sai ya tambaye ka daga bakin wa ka ji. In ka ce ka ji daga wani, to wanan nan da ka ce ka ji daga shi, kai da ka rawaito mishi sai ya bincike a kanka da rayuwanka, wai shin kai mai gaskiya ne ma ko mai ƙarya ne? In kana magana kana yin wani aikin saƙo haka haka ko yawan mantuwa haka, sai ya bincike rayuwanka kai kanka. Sannan sai ya ce daga bakin kai ma wa ka ji? In ka ce daga bakin wane, to wanda ka ji daga bakin shi, shi ma sai an bincike a kansa, an gano shi ma halayen shi da rayuwan shi da yadda ya kasance, mai ƙarya ne ba mai ƙarya ba, haka haka. Shi ma yana da tsanani, amma shi dai a yanda sharaɗin shi ya inganta wannan hadisi, saboda ya bi sharaɗuɗɗukan shi. Wanda ya rawaito hadisin ya bincike rayuwar shi, daga bakin wa ka ji, shi ma wanda ka ce ka ji da bakin shi ya ji labarin rayuwar shi. To kuma a ƙarshe ya bi sharaɗin shi, ya fitar da wannan hadisi ya inganta shi. Shi kuma malamin shi gashi kuma bai da tsanani irin nashi, amma shi kuma gashi bai inganta wannan hadisi ba, bai ma kawo shi ba kwata-kwata. To malam yana ganin wannan bai kamata a ce haka ba. Kaga malam yana ganin cewa ya kamata ne a ce ma mai tsanani ne ba zai fitar ba, shi kuma mara tsanani shi kuma sai a ce bari ya fitar tun da shi kawai dan kaza kawai bari ya fitar ko. To shi ya ce, to Shekul Azhari ya ce gashi Imam Bukhari kuma bai fitar da wannan hadisi ba, in ji shi ya faɗa haka Shekul Azhari. Malam ya ce ya yana sun gandan da ya gani huwa shine mukhalifan lil Qur'anil azim wa mukhalifan li ahadisi sahiha. Ce da fitar da wannan hadisi na nuna inganta shi bisa ga bayanan da ya yi a farko da title ɗin da ya samu a hadisin. Ya ce ya saba ma alƙur'ani mai girma kuma ya saba ma hadisai ingantattu, in ji Shekul Azhari ya faɗa haka. Ce kuma gashi Shekul Azhari ya ce mudda iyan ala abuwan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Iddi'a'an aziman, kuma ya zo ya yi da'awa ga iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da'awa mai girma kamar wannan da'awan, ya ce wai man mata alal kufri fa huwa finnar wala tanaluhu shafa'a la tanfa'uhu alqarabatul muqarrabin. Yace shi yana ganin wannan bai kamata ba, tunda kuma ba hadisin da ya faɗo a wannan babin, wannan hadisin na abi wa abi kafin nan da ista'azanta rabbi ɗin nan su yake nuna cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Daga shi malam Sheikhul Azhari a nan dai ba tare da Imam Muslim, saboda cewa inganta hadisin nan da yi, ya ce duk ta saba ma hadisai ingantattu da suka zo da kuma Alƙur'ani mai girma. Ya ce kamar irin wannan da'awan da yi misali iya manzon Allah ya da'awa ga iya manzon Allah da'awa mai girma, ya faɗa musu haka, ina nuna cewa ai iya manzon Allah ba su tsira ba dai daga wuta, sai dai sun shige ta. Malam Shekul Azhar ya ce wannan da'awa ce wata mai girma. Summa min kamali zaharu, malam ya ce daga cikin cikan ma Shekul Azhar ya ce daga cikin cikan bin tsarin zuciya ta akiduhu fi unwanil bab. Shi dai malam Shekul Azhar kwai kirkiran baban da aka yi, sunan da aka sami shi ne yake ganin bai kamata ba a ce duk wanda mutu a kafirci kwai wuta zai shiga. Ce ba a sani ba ceton Allah ya za ta kai da shi, in Allah ya cece shi fa, Allah ya kuɓutar da shi yanzu, saboda Allah a rahim ne, kowa san Allah yana jin kai. To ya za ka yi da wannan? Shi dai shi yana ganin ba ruwan shi da wannan hadisi, kuma yana ganin da wanda aka yi Musa ga iya manzon Allah, yana ganin an yi abu mai girma da babin da aka sa, yana ganin wannan abu ne mai girma, in ji Shekul Azhari. Ce ta akiduhu fi unwanil babi, ƙarfafawan shi da yayi a ƙirƙiran babi har ya sa babi. Shekul Azhari yana ganin wannan bin tsarin zuciya ne kawai. Istintajuhu, wanda ya babu nan ƙirƙiran shi yayi biju'atin laysat a ajabiyatin, wani ƙarfin rai wanda ƙarfin ran ba ma abu ba ne a ajamiyatin Allah ƙudama. Mutane magabatan shi, har su magabatan shi ba za su yi haka ba. Wanda kaga magabata ne, Shekul Azhari ya ce magabata ne za su iya fitar da wannan hadisi, za su iya faɗa haka ga iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wansu ce. Amma yanzu Imam Muslim ya fitar da wannan, shi Shekul Azhari yana ganin wannan bai kamata ba. Da ce ko kudama magabatan shi ba za su yi haka ba, inji Shekul Azhari. Misaka su ce anna aba annabi sallallahu alaihi wasallam fi nar khalidan la tanfa'uhu shafa'atu nabi sallallahu alaihi wasallam. Ce wai misaga a ce iya mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai makoman shuta, a ce kuma madawwami fa, ba ma ya shiga ba, a ce kuma za a kai lokacin zai fita ba, a'a khalidan mato. Malam ya ce da cewan shi ma zai dawwama a cikin ita wuta, da aka ce zai dawwama a cikin wuta, kuma wutan ma ce kaga yana nuna cewa ceton manzon Allah ba zai same shi ba kenan. Duk kusan shi da manzon Allah, manzon Allah ya yi na a mahaifin shi, kuma a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai cece shi ba. Malam yana ganin wannan bai ma kamata a ce haka ba, hadisin nan ma bai ma kamata a inganta shi ba, ko an faɗe shi ba dai a inganta shi ba har a ƙirƙiri wannan babin mun mata aya kufur fa huwa finna wala tanaluhu shafa'a wala tanfa'uhu liqarabatil muqarrabin. Malam yana ganin wannan bai halasta ba. Wa qala Shaykhul Azhari, malam dai Shaykhul Azhari ya gama da Imam Muslim, ya magana akan Imam Muslim da ganin cewa saɓanin fahimtar shi da wannan hadisi. To shi sannan mun ji cewa daga cikin waɗanda suka yadda suka inganta hadisin nan akwai Malam Nawawi kenan. To shi Malam Nawawi shine wa huwa sharihul akbar da kitab Muslim al-Minhaj ala shaykh sahihul Muslim, ala sharhu sahihul Muslim. To shi Imam Nawawi ya kasance babban malami ne, kuma shi ya kasance shine babban wanda ya sharhi na littafin Sahih Muslim. Kuma in dai kana neman sharhi babba na bayani akan Littafin Imam Muslim ka sami wanda Nawawi ya yi. To shine babban mai sharhi nashi. Da to shi ya kasance fi ta'liqihi wa sharhihi ala hadis abi wa abika na misa cewa Shekul Malam Shekul Azhari ya ce shi Malam Nawawi da ya zo ta'aliƙin shi da zai yi sharhi, tunda ai shine ya sharhi, yana cikin wanda suka yi sharhi, to ko kawo kowane hadisi ya faɗa a ƙasa ga sharhin shi. Ya ce a cikin ta'liƙi da ya zo yin ta'liƙi, ya zo yin sharhi misal wannan hadisi na abi wa abi kafin na, ya ce fihi anna man mata fil fatara ala ma kanat alaihi al-arab, ya ce to wannan ko huwa finna. Yana nuna cewa bayani akan wannan hadisi na abi wa abi kafin na, to ya zo sharhi ya ce duk wanda ya mutu bisa ga ahalil fatarati, ya mutu a cikin an ahalil fatarati, to mun san da yan ahalil fatarati su ne waɗanda ba a aiko musu da manzo ba. Ya ce to duk wanda ya mutu a cikin wannan lokaci amma ya mutu ne ya kasance yana mai yin makanat alahil arab, mai larabawa suke kan yi, suke yi a da min ibadatul awsan, ai bautan goma kai suke yi larabawa. Ya ce to duk ɗan alil fatarati in dai mutu a wannan lokaci amma yana bautan gunki, ya ce a ba wannan magana, ya ce wannan kwaɗan wuta ne. Kaga bai lura da cewa 'yan alif fatarati ba aiko musu da manzo ba. Ko shi ya ce in dai mutum ya mutu akan abin da larabawa suke na bautan gunki, ya ce wannan ɗan wuta ne, ko alif fatarati ka mutu. In ji Malam Nawawi ya faɗa a sharhin shi wannan hadisi. Malam ya ce wa laisa haza ma'khuzun, shi Malam Nawawi ya ce wa laisa haza ma'khuzun qabla bulughu da'wa, fa inna haula'i kanat qad balagathum da'wati Ibrahim wa ghayrihi min al-anbiya. Shi Sheikhul Azhari ya faɗa ya ce wannan ba wai fa an ko shi ba ne kafin zuwan da'awa ba, wai a ce ai su ba aiko musu da annabawa ba, ai sun mutu gunki ba laifi ba. Ya ce ina, ya ce ai su ‘yan ahalil fatarati, shi Shekul Azhari ya ce an ko musu ai da annabawa, in ji Shekul, in ji Malam Nawawi kenan. Ya ce an ko musu da annabawa. Ya ce da'awan Annabi Ibrahim ta zo musu. Ya ce kai ba ma da'awan Annabi Ibrahim kawai ba, in ji Malam Nawawi, ya ce har da'awan annabawa da yawa ta zo musu, amma su kuma sai su kibi, wai kuma sai su tsaya a kansu ‘yan ahalil fatarati ne. In ji shi na nuna cewa an kuma musu da annabawa. Shekul Azhari, Imamu Tahrir, Shekul Azhari ya faɗa ya ce wala a'lam aidan kayfa yamliku an-Nawawi hadhihi jur'a ala abu nabi sallallahu alaihi wasallam, wa zalika fi jazmihi annahuma mata ala ma kanat alaihi al-arab min ibadati al-awsan, fa kayfa arafa zalika wa kayfa ta'akkada minhu wa kayfa ajaza li nafsihi an yaqula man mata ala al-kufri. Malam Sheikhul Azhari ya ce shi dai bai sanya akai Malam Imamu Nawawi ya ƙirƙira wannan, bai san ina ya samu wannan ilmi nasa ba da ya kawo wannan maganar nashi ba, yadda ya mallaki wani sabon yanke hukunci. Ya ce a ayya mazan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ai mata alama kanat alaihi al-arab min ibadatil awsan. A ina aka faɗa ka iya manzon Allah to sun mutu akan bautan gunki? Malam ce Shekul Azhari ce shi dai bai san ina aka samu wannan ba, amma kuma ga Malam Nawawi shi ya samu wannan ilimin. Malam ce bai san ya aka yi faɗa haka ba. Wa kaifa arafa zalika, wai to ya aka yi ma ya san wannan? Malam Shekul Azhari yana tambaya kaifa arafa zalika wa kaifa ta'akkada minhu, ya aka yi sai da dai ya ƙarfin rai sai dai shi ya faɗi wannan magana. Misewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun mutu akan abin da larabawa suke kai na bautan gunki. Nan ya aka yi ya haka? Malam kuma ya faɗa ya ce bayan haka wa kaifa ajaza li nafsihi an yaqulu man mata alal kufri, Ya ce ya aka yi a jazal nafsihi ya kasance yanke wannan hukuncin shi kaɗai ga kansa. Ya ce ai duk wanda mutu a alif fatarati a kafirci akan abin da Laraba suke kai dan wutan. Shekul Azhar ya ce ya aka yi haka? Malamin Shekul Azhar ya ce wal ma'ruf dinan wa lugatan ma. Malam Shekul Azhar ya ce abin sani dai a addinance da kuma yaren lugga dai na Larabci. Ya ce alkafiru, Malam Shekul Azhari ya ce in dai aka ce kafiru, Malam ya ce huwa annal kafiru innama huwa alkafiru bid-da'awa wa kaifa kafar abuwahu alaihi salatu wassalam bidinin lam yud'iya ilayhi. Malam Shekul Azhari ya ce to wai ya ma ce wai sun kafirce. Malam Shekul Azhari ya maka ma bayani a addinance da lugga a Larabci, idan ma aka ce wai kafirci me ake nufi da kufur ma? Malam ya ce idan aka ce ma mutum kafiri, ya ce shine wanda aka kira shi bisa ga da'awa, aka ce ya bi Allah, ya bi manzannin Allah, sai ya kafirce ya ƙibi. Shine mutum ya kafirce da addinin da aka kira shi ya ƙibi. Ya ce to ya Malam Nawawi zai kafirtar da iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ji Sheikhul Azhari. Ya ce da wani addinin aka kira su bisa ga a ce sun kafirce? Sheikhul Azhari yana ganin ba wani addinin da aka ce su bi, in alifatar suka ce ba za su ba. To ta zai kafirtar da iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sun kafirce? Da wani addinin aka kira su? Wani annabi ya zo musu? Mun dai mun san dai Allah subhanahu wataala yawancin annaba akwai wanda Allah subhanahu wataala yake faɗin mun aiko annabi ne zuwa ga gari kaza. To mun taɓa jin inda Allah subhanahu wataala ya ce wa ata an aiko annabi kaza zuwa ga Makka? Babu wannan ayan ma kwata-kwata a cikin Alƙur'ani ya aiko da wani annabi zuwa ga garin Makka. To kaga to saboda haka shi yana nuna cewa da'awan Annabi Ibrahim ya zo musu da annabawa. To da wani addinin? Malam ya ce ba addinin da ya zo musu. Malam ya ce dai sun mayamtaliku aidan jur'atan azimatan la tadi ayatul Qur'an. Malam Sheikhun Nawawi, Malam Sheikhul Azhari ya ce Imam Nawawi dai ya ƙara ƙarfin wani ran mai ƙarfi bisa ga warware ayoyin Alƙur'ani. Wannan bayanan da yi bisa ga wannan sharhin ya ce ya warware su ayoyin Alƙur'ani. Saboda me yasa za a ce ya warware ayoyin Alƙur'ani? Saboda cewa faɗin shi bi ƙaulihi fa inna ha'ula'i kanat qad balagathum da'awati Ibrahim. Yace ya warware wasu ayoyin Alƙur'ani domin ya ce ai su 'yan ahli fatarati qad balagathum da'awati Ibrahim. Ya ce ai da'awan Annabi Ibrahim ya zo musu. To da'awan Annabi Ibrahim ya zo musu ko? To kai fa zalika aka yi haka? Domin kuma ga shi Alƙur'ani wa khatibun Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ma atainahum min kutubin yadrusunaha wa ma arsalna ilaihim qablaka min nazir qabluka min nazir. Cewa ga Alƙur'ani ya zo yana faɗa mu Allah subhanahu wa ta'ala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya Rasulullahi, su dai 'yan ahalil fatarati su ne 'yan ina, 'yan garin Makka, garin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ce ba mu aiko musu da wani littafi ba, domin dama mun sani ai sai an kuma wa mutane littafi, domin akwai garin da ko ba aiko musu da annabi ba, littattafan da suka zo bayan su sai su duba wannan littattafan. To wannan littattafan ne za su gana ashe kafin su an aiko da wani annabi kaza, banta ne ce za su bi shi ba aiko musu da wannan littattafan ba. Ko Allah subhanahu wataala ya ce ba mu aiko musu da wani mai wanda ya zo musu gargaɗi ba kafin kai ya Rasulullahi. Kai ne wanda ka zo musu, amma dai a ce wai kafin ka zo wani ya zo musu, babu wannan. Kaga shi kuma gashi nan shi yana nuna cewa ai sun bauta gunki fa, domin da abin Annabi Ibrahim wai ai ta zo musu da wasu annabawan.
To ina wani annabi ya zo musu ga Allah yana faɗan cewa ba aiko musu wani mai gargaɗi ba kafin ka ya Rasulullah, kai ɗin nan dai kai ka zo musu. To kaga malam yana ganin Shekul Azhari, malam Shekul Azhari yana ganin wannan magana nashi ne na malam Nawawi ya warware ayoyin Alƙur'ani. To amma kalamun Nawawi an hadisi sani ista'azantu rabbi, kaga mun ji sharhin nashi da ya amsa ga hadisin na farko cewa a biyu a biyu kafin na mun ji sharhin da ya yi tunda shine mai sharhi. A hadisin nan na biyu kuma na hadisin ista'azantu rabbi an yaghfira li ummi da muka ji. To da ya zo sharhi, da ya zo ta'aliki, sai ya faɗa ya ce fa yaqulu fihi jawaz ziyaratul mushrikin fi hayat wa quburuhum ba'da al-wafat wa fihi nahyi an istighfar lil kuffar. To maganar Nawawi bisa ga hadisin ista'azantu rabbi fa yaqulu Nawawi yana faɗa, Imam Nawawi yana faɗa yana cewa ya ce fihi jawaz ziyaratul mushrikin, yana nuna cewa wai ziyartar kabarin mushrikai yana nuna cewa ya halasta ka ziyarci kabarin mushrikai fil hayat in suna raye, wa quburuhum ba'da wafat, da kabarukan su bayan wafatansu. To kaga yanda yake faɗa haka, wai yanzu mushrikai akwai maganganun da ya faɗa, ya ce ziyartar mushrikai kuma amma in za ka iya ziyartar su kakkace fa za ka nemi Allah ya gafarta musu. Kaga da suwa yake iya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda su ne manzon Allah ya nemi Allah, manzon Allah ya ce mu Allah yana roƙon shi Allah ya bashi izinin ya neman wa iyayen shi gafara. Allah bai ba manzon Allah izini ba. Ya ce to kama in za ka ziyarci kabarin mushrikai ba ka neman musu gafara ba, amma ko in dai ziyartar su ne za ka iya ziyartar mushrikai. Inji Malam Nawawi ya faɗa haka, ya ce ai duk wannan ya halasta saboda ai wannan hadisi bisa ga da ya zo akan iya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kuma ba'd wafat, kuma bayan sun yi wafati ma za ka iya ziyartar kabarukansu. Malam ya ce wa fi nahyi an istighfar lil kuffar, da ya ga neman musu gafara kuma ana yana nuna bai halasta ba. Wa huna yukarriru Nawawi za ta jir'a. Kaga a nan Shekul Azhari ya ce Imam Nawawi yana ƙara wani ƙarfin ran waya jizim anna kaburul mushrikin. Malam ya ce Shekul Azhari ya ce Imam Nawawi ya ƙara wani ƙarfin ran waya jizim anna kabur ummun nabi sallallahu alaihi wasallama huwa min quburil mushrikin, cewa yana cewa ai kabarin mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga yana nufin cewa yana daga cikin kabarin mushrikai ne, min quburil mushrikin. Inji malam ya ce ta a Shekul Azhari ya ce ga abin da yake nufi kenan. Wala a'lam min aina ata bi dalil ishrakiha iz anna al ma'lum annahu lam yathbit abadan bi riwayatin mutayqinatin annaha kanat ala din shirk al-jahili bal as-sabitu akasu zalik. To malam ya faɗa ya ce shi Malam Nawawi ya kasance, malam ya ce Shekul Azhari ya ce ban san ina shi Malam Nawawi ya zo da wani dalili nasa ba bisa ga nuna cewa mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta yi shirka. Malam ya ce shi dai a iya ilimin shi ba hadisin da ya tabbata har abada yana tabbatarwa da cewa ya tabbatar mahaifiyar manzon Allah ta yi shirka kuma shirka ce, babu hadisin da ya tabbatar da wannan. In ji malam ya faɗa ka ba wannan hadisin da ya tabbata. Malam ce akasin wannan hadisin ne ya zo cewa ta mutu da imani ba da shirka ba, akasin wannan ne ya zo. Shi kuma an zo da wani hadisi, shi wannan yana Malam Nawawi yana Imam Nawawi yana nuna cewa ita kuma ta yi shirka, tun da ya gwama abubuwa ne biyu. In ji sa malam ya ce bai sanya aka yi ya samu wannan ilimin ba, a ina ya samu wannan da zai nuna ta yi shirka mafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Malam ya ce anna, ya ce ai in annaha kanat ala dinin shirka jahili, wanda san shirka na jahili, ya ce ai akan shi take. Malam ya ce to sun mai khalidin Nawawi fi nihayati ta'liqihi khaltan kabiran fa yaqul fihi an-nahy an istighfar lil kuffar فيجعل أم النبي صلى الله عليه وسلم تارة مشركة وتارة كافرة وفوق بينهما كبيرا، أو أنه بالغ في الجرأة لحون أو ما كتبه قد جعلها آمدا من عند نفسه تتصف بالوصفين معا وهي مشركة كافرة وإياذ بالله. يا للأدب من جرأة كهذا. Malam Shekul Azhari ya ce ya sanya a nan. Malam Shekul Azhari ya ce Imam Nawawi ya wanci kurkuɗai ɗaniyan wannan magana, ya faɗa cewa kafiratan kuma ya ce mushrikatan, ya gwama su a guri ɗaya. Malam ya ce da ya gwama wa'annan abubuwa biyu, gashi ya san dai malam ya ce bambanci tsakanin mushriki da kafiri akwai bambanci, mushriki daban, kafiri daban. To ta za a samu a iya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wai cewa a gwama mata cewa mushrikatan kafiratan, akwai bambanci fa, amma kuma duk a guri ɗaya aka gama wa'annan mutane aka faɗe su duka akan mutum ɗaya. Ya ce me yasa haka? In ji malam ya ce to saboda ka ci kuɗin da malam Imam Nawawi yake nan, in ji Shekul Azhari. Shekul Azhari ya ce au annahu balaga fi jur'a lil haun ma katabahu. Shekul Azhari ya ce wai cin wai Imam Nawawi me zai rubuta wannan, ya ji wahalan mako rubutun, ya ji nauyin abin da zai faɗa misa ga mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ji Shekul Azhari ya ce ya ji nauyin abin da zai rubuta, ko ya rubuta wannan magana gaɓai misa ga mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce mushrikatan kafiratan. Akan sharhin wannan hadisi kai na ista'azantu rabbi, Shekul Azhari yana ganin wannan bai kamata ba. Malamin Shekul Azhari ya ce ko kuma ya aikata haka ne da gangar. Ni Shekul Azhari ya ce a karan kanshi ko ya haka ya siffanta ta da siffofi biyu. Shekul Azhari ya ce to ko in dai haka da yin haka ya ce wa iyazu billah, muna neman Allah ya tsare mu. In ji malin Shekul Azhari da wannan maganganu ya ce in ji shi. To kuma ya lil ajab, ya wani mamaki, wani irin wannan mamaki ne kamar wannan a ce wai yanzu iyayen mahaifiyar mazan Allah sallallahu alaihi wasallam ce za a siffanta da wannan siffar. Na ce wannan irin mamaki ne. To mun ji abin da malam Shekul Azhari ya faɗa misaga malam Nawawi, suna mun ce ya maganganu akan duk waɗanda suka yarda da hadisan nan suna nuna inganta shi. To mun ji malam Nawawi da abin da malam Shekul Azhari ya faɗa a game da shi. Ammal Baihaqi, an zo kuma Imam Baihaqi faizidu jir'atan ibda'an wa sharhan fa yaqul fi kitabihi dalailun nubuwa wa kaifa la yakuna abwaf wa jadduhu bi hadhihi sifati fil akhirah wa qad kanu ya'buduna al-wasani hatta matu. Fa Imam Baihaqi ya faɗa ya ce, wanda kuma abin da malam Imam Baihaqi ya faɗa wani sabon ƙarfin ran yake yi sabuwa, yana cewa taya ma ba za a siffanta iya mazan Allah sallallahu alaihi wasallama ba da wannan siffofin. In ji ta ba za a siffanta su da wannan siffofin ba, domin shi ya faɗa a cikin littafin da ya irin nubuwa ya ce ai iya mazan Allah sallallahu alaihi wasallama ko ba a siffanta su an ce haka ba a ranar tashin alƙiyama, do'annan siffofin sai sun siffata cewa wutan za a kai su. Ji malam Imam Baihaqi, saboda me yasa? Shi domin su wa karkanu ya abu da wasan hatta matu.
Yace iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun bauta ma gunki hatta matu, har suka mutu akan bautan gunki suka mutu. Inji Malam Imam Baihaqi kenan. Sheikhul Azhari ya ce wala adri aidan ba ayyati dariqin iltaqal Baihaqi. Malam Sheikhul Azhari ya ce ban san dai ta wata hanya Imam Baihaqi ya kafa hujjan shi ba, misali ya ce iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun bauta gunki har sai da suka mutu. Malam ce bai san me aka ce haka ba. Malam ce bai san inda Imam Baihaqi iltaqa ulumihi al-khassa allati akkada minha annahum kanu ya'buduna lawsan hatta matu. Ce bai sanya aka yi Imam Baihaqi ya samu wannan ilimin nashi, ya kwankwada ilimin shi, ya sha ya ƙoshi ilimi na musamman wanda ba wanda ya san shi, har ya ƙarfafa cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun bauta gunki hatta matu. Ce bai sanya aka haka ba, a ce iyayen manzon Allah sun bauta gunki har suka mutu akan bautan gunki. Malam yana ganin ba dai iyayen manzon Allah bai kamata a ce musu haka ba. Malam ce bai san ina Malam Sheikhul Asabi ya ce bai san a ina Malam Nawawi ya samu wannan ilimin nasu ba. Wanda kuma idan mun zo wani satin za mu ji cewa ingancin da malaman rashin ingancin wannan hadisi da maganganun da malaman mutsalahul hadis suka yi bayani a kan shi na rashin ganin ingancin shi da maganganun da malamai suka yi. Insha Allah. Fatan Allah ya kama na fahimta da ganewa. Allah ka sa kan wa iyayen da alkhairi, Allah ka sa kan ma malaman da alkhairi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah biya mana bukatun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah biya mana kowa bukatun shi. Jai sirra annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya zo na da kasan mu lafiya, ya zo na da mu lafiya. Jai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah mu ke kana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka saka Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kama shi ɗaya Usman Bauchi lafiya da tsawon kwana. Allah ka ji kanka kana shi Kalim Yasin. Jai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah mu roƙe ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare mu daga tsautsayi, asara, wa ba'i, jaza'i, talauci, faƙau, kaidi, shirri, makirci, hau kunna da nashi na ban ji ba ban gani ba, shirin mutum da aljan zahiri da na baɗi, da Allah ya tsare mu da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih لكل خاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر الباقي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.